Baka misali.
Yawa.
Wani bawan Allah an biyo barawo. Ana barawo, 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 kuma fi'ilan barawo ne da gaske. Kawai sai ya tara barawon nan ya make.
Ya bige shi.
Ya buge shi. To ya buge shi, ga yanzu barawo ya wannan wanda suka biyo da suka ga halin da barawo ya ta'azzar, halin da ya shiga ciki, sai kuma suka dare. So bincike bincike dai sai a gane ga wanda ya buge barawo. To yanzu ba kes din wanda ya buge barawo ake ba, ana kes din Saboda bai san kanshi ba.
wanda ya bige barawo. La hawla wala quwwata.
Saboda bai san kanshi ba. Inda ya san kanshi, ba mahallin shi bane.
Mahallin hukuma ne.
Mahallin hukuma ne.
To nan wurin fa malam, ina ganin zaka taimaka ma al'umma da dama, domin da yawa matsala na faruwa a ga wani yayi kuskure ko yayi wani laifi wanda a idan mutane suna ganin girman laifin. Da ƙarshe in ba a sa ba, ko a kashe mutum, ko a rawar illanta shi, ko a bige gidan shi, ko a ƙona gidansa. Wanda a hukumance duk wannan alamun na rashin sanin wane ne nike. Da mutane sun san kansu, kamata su hannunta abin a wurin hukuma, ita kuma ta zo ta bincika, ta bibiya, ta yi abin da ya kamata. To da ma'ana nan malam, mutane na ɗaukar hannu doka a hannunsu, shine nake son malam ya hauro ya hararo a wurin
Wato akwai kuskure babba wurin ka zo za ka yi umarni da aikin alkhairi ko hani da mummunan aiki, baka bi wannan ka'ida ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Akwai kuskure babba cewa wanda ya yi abin da ya kamata a kashe shi. Idan yanzu ka zo ka kashe shi, ina tsammanin ba wanda bai da dangi.
Ba wani bai dangi.
To dangin shi sun fusata, kai kuma sun zo sun kashe ka, kai ma kana da dangin. To dangin ka sun taso, dangin sun taso, kun tada wa mutane ɗan ƙaramin yaƙi a layi ko ɗan ƙaramin yaƙi a unguwa, ko kuma daga layi sai zama a unguwa, daga unguwa sai zama kila a ƙaramar hukuma, kila sai tarwatsa jiha gaba ke ɗaya. Ba kuma abin da ya kawo wannan sai ɗaukar doka a hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ashari'u namu. Idan mutum yanzu ya zo ya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da sunan ya da niyan ya musulunta, baka da hurumin ce mai ba musulmi ba, domin Allah bai baka wannan hurumi ba, hurumi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Zaidu masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya faru a wani yaƙi, wani ya ritsa wani mushriki, an kai shi bango ba yadda ya iya, kawai sai sadakar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka Zaidu ya kai shi ƙasa ya kashe shi. Aka dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai: a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, kaifa tasna'u bi la ilaha illallah? Yanzu ka kashe shi bayan ya furta la ilaha illallah, to ya zaka yi da nauyin la ilaha illallah din?
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan dan jawo hankalin mu san cewa mahallin da ba namu ba namu bane. Idan misali a lokacin nan da Zaidu ya riƙe shi ya ce to sai na kai ka gaban Annabi, sai ta ƙarya ce.
Ina.
Don haka ya gaya wa Annabi ba ta gaskiya bace, ta tsoro ce. Ce to ka tsaga ƙirjin shi kaga cewa ta tsoro ne, ka kalli girman lamarin. To amma da ya kai shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda hurumin shi ne na, ya Rasulullah, mutumin nan na ritsa shi na kai shi bango ba yadda iya, amma ya ce ya musulunta. Kaga Annabi zai bada matsaya.
Zai bada matsaya.
Da kuma a zauna lafiya. So ba hurumin ka bane don wani yayi wani girman laifi. Hamasa a addini akwai mahallinta, akwai inda babu ba mahallinta bane. Menene ma'anar hamasa? Jin cewa mu ba wanda zai taba mana kazan mu. A'a, in an taba muku kazan ku, ba kai ya hana ka taba kazan ku ba, za ka zo kai kuma kana nema ka kwaci kanka ne ai. Za ka zo kana nema ka kwaci kanka ne. So da haka yana da matukar muhimmanci, idan ba mahallin kai ka hana abu bane ba da iko, to ka bar masu iko a mahallinsu su zo su hana. Sannan fa in lam yastati fa bi lisanihi, shi kanshi wurin furta wa'azi din, ka hana mutum da harshen, duk da an baka dama, to amma yana da nashi irin hikimomi da ka'idojin da ya kamata a bi.